Masu fama da matsanancin sanyi, bushewar gaba, rashin ni'ima, saurin gajiya da kasala idan ana jima'i. To 'yan uwana mata da maza ma, assalamu alaikum. Ga wani taimako, hanyar da za a haɗa maganin sanyi da wanke mara da kuma magance kasala da rashin gamsar da juna a lokacin jima'i. Duka ɗan uwanku Baban Gida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata, shahararren dakta mai sharewa uwar gida, amarya, 'yan mata da zawarawa da shi kan shi mai gida hawayensa. Da farko a nemo ganyen zogale, a nemo kanumfari, a nemo albasa, a gyara ta, a nemo abun nan tafarnuwa, duka za a gyara su, a tsaftace su, a dafa su, su dahu, su dahu, su dahu, su dahu sosai, su haɗa jikinsu, sai a tace ruwan, sai a ringa sha. Za a sha kamar tsawon sati 3. In Allah ya yarda, duk wanke mara, ko namiji mai kankancewar gaba ko mace mai zubar farin ruwa, ƙuraje, ƙaiƙayi da sauransu duka. Idan ma ana buƙata, mace in tana wannan discharge, har hulba ana iya sa a ciki, ko kuma a jiya hulban gefe da lalle na Hausa, a tafasa su, su mace sai ta ringa shiga a ciki. Da yardar Allah za a mun addu'a, za a samu albarka, kuma za a mun tallar magunguna na. Kun sani muna sayar magunguna na nono, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na neman mijin aure, na gyaran jiki. Muna sayar magunguna iri daban-daban domin taimaka 'yan uwa maza da mata. Daga naku Baban Gida S Naira, likitan mata. Akwai magunguna iri-iri, kuma don Allah, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tura zuwa wasu group group su gani.